Fitr ɗin shine kai ba wannan kai mai suma abin nan ba. A shakhsiya ana nufin wai zakkar da za ta wanke wannan jikinka daga kurakurai da laifuffuka da abubuwan da ba daidai ba na ayyuka da magana da kai a lokacin kana azumin Ramadan. Ina fata an gane. Don haka suke ce mata zakkar da kai ko zakkar kono ko makamantan haka. Don haka ya kamata mutane su gane hikimar farko za ta dawo zuwa gare ka ne, tsarkake ka da wanke ka. Hikima ta biyu fa za ta koma ne zuwa ga almujtama al-islami. Ba a son ranar sallah a ga wani almajiri yana bara gaba ɗaya, ba a so. To tunda ana son ran nan a ga kowa cikin walwala, to ana son a bayar da ita kenan kafin lokacin amfani da ita. Don haka ga ko fuqaha'ul malikiya ka karanta Izziya da wasu littafai suna cewa ana iya ba da ita kwana 2 ko kwana 1 kafin sallah. To ya tabbata a cikin sunna ana iya ba da ita ma kowace rana daga cikin ranakun azumin Ramadan. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Hadisi yana nan cikin ainihin Sahihul Bukhari daga babban sahabi Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Me ake bayarwa? Ana bayarwa daga nau'in abincin da mutane suke ci, ma'ana kamar ka ce gero, dawa, masara, shinkafa, alkama, burabusko ne da abubuwan da ake burabusko da makamantansu. To ya rage a nan dangane da alkama, akwai hadisi sahihi wanda ya inganta cikin Musnadul Imami Ahmad cewa alkama ana iya ba da mudunnabi 2, madadin in masara ce ko gero ko dawa za a ba da mudunnabi 4. Mudunnabi din shine a samu cikin tafi haka guda biyu a haɗa su, ba a buɗe su gaba ɗaya ba, ba a kuma ƙandare su ba, sai ainihin cika su haka. Mudunnabi 1 kenan, a sake cikawa biyu kenan, a sake cikawa uku kenan, a sake cikawa huɗu kenan. To in ka haɗa guda hudun su ake kira sa'i guda. Ana cewa a samu matsakaicin mutum da makamantan haka saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama tsaka-tsaki ne. Amma mu daina kwatanta tsaka-tsaki da ake cewa da Annabi da irin tsaka-tsakinmu, domin ai halitta tsawon su ya ragu daga zamanin Annabi zuwa yanzu. Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an halicci Annabi Adam kamo 60 ne tsawon shi, faɗin kafaɗa shi kuma kamo 40 ne. Sai manzo Allah ya ce halitta bata gushe ba, tana raguwa har kiyama ta tashi. Kenan daga shekara 1400 zuwa yanzu ai al'umma ta ƙara ƙasa. Don haka ashe tsaka-tsaki da ake cewa Annabi tsaka-tsaki ne, kar ku yi tunani tsaka-tsaki a cikin irinku. Ta iya yiwa dogonku a yanzu shine zai zama tsaka-tsakinsu a da. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka in aka samu tafukan hannaye aka auna, in ba haka ba akwai kofi da ake zuwa da shi daga Madina, tunkokinmu yanzu suna duba shi suna kera kamashi, ƙaramin guda huɗu, babban kuma guda ɗaya. Inna ma wata mugunya al'ada da muka gada wurin iyaye Hausawa ita ce share sama ɗin nan da ake ba shi daga cikin sunna jama'a. Sai a auna sai a share, sai a auna sai a share, sai a auna sai a share. Babu wani dalili akan haka jama'a, domin ba inda za ka je siyan shinkafa ko masara sai an gama aunawa sai a share a auna maka, ba za ka karɓa ba. To kai kake sharewa Allah? Don haka a cika jama'a a bashe toluwan nan, sannan a zuba har su huɗu. In ba haka ba a samo mudunnabi din sai a fitar. To ga wanda ya zama ba mai cikakkiyar wadata ba ne, to ga yadda zakar da kai take kasance mishi. Zai bari ne sai ranar sallah gari ya waye, sai ya duba ya ga yana da abincin da zai ci a wannan yinin da daren da ke zuwa gaba, sai ga cewa eh akwai. To sannan abin da ya rage sai ya zakka da kai din. To in kun fahimci magana ta ta ɗazu, zan sake dawowa kanta. Idan Bahaushe ya tara shinkafa ko masara ko gero a gidan shi bai da kuɗin cefane fa, har yanzu bai da kuɗin ciyar da wunin kenan. Domin kuma zai wuni yana karime kariman bashi ko lalube lalube, ko kuma ga hatsin a gidan shi amma ba za a abincin ba don bashi da kuɗin cefane. Ashe a ƙarƙashin haka abin da ake nufi sai in mai gida ya zama ga hatsi ga kuɗin cefane, ko yana da kayan abin da za a haɗa a gidan tsaf, to abin da ya rage shine sai ya yi zakar da kai da shi. To wata matsala ta kan faru in ji malaman fikihu, kuma mun ganta aikace. Wani mai gidan zai zama yana da iyalai da yawa, abin da ya rage na daga abincin gidan bai isa ya yi mishi zakar da kai da shi da matan shi da 'ya'yan shi guda biyar, ko da matan shi guda biyu, ko matan shi guda uku, ko matan shi guda huɗu, ko makamantan haka ba.
Yaya za a yi kenan? Sai malaman fiƙihu suka ce in haka ta faru, sai ya fara da kanshi, sannan sai ya dubi waye babba kuma bayan shi, kamar matar gidan kenan, matar shi, sannan sai kuma wa, sannan sai wane. A dubi su wane ne suka yi azumi a gidan, sai a fara fifita su wajen fitar da zakka. In ta tike a kan suwana da suwana da suwance waɗanda ba su yi azumi ba, to shikenan ta faɗi a kansu, tunda ba su da hali, mai gidan ma bai da hali, da yana da hali sai ya musu, to amma iya abin da ya mallaka na halin ya ƙare. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau ko? To in kun gane waɗannan, shine tsarin dangane da fitar da zakar da kai. Nau'in mutane biyu ake ba zakar da kai, su ne talakawa fitik, waɗanda Bahaushe yake kira matsiyata, wanda zai waye gari ba shi da komai, tantirin matsiyaci ne, to irinsa ake ba zakar da kai. Sai kuma wanda ya waye gari yana da shi, bai wadace shi a wannan yini ba, yana da shi a wannan yinin amma abin bai wadace shi ba, to sai ainihin ya ɗauki zakar da kai sai a bayar. Bayan waɗannan nau'i biyu, ba a ba kowa zakar da kai. Ba shi daga cikin sunna tara zakar da kai a yi ginin masallaci da ita, ko a ba 'yan agaji saboda za su tafi wa'azi, ko a ɗiba a ce za a yi share kwata, ko a ɗiba a ce za a gina kemis. Ba shi daga cikin sunna zakar da kai. Waɗannan nau'uka guda biyu, alfuqara wal masakin, su kaɗai hadisi ya ce ake baiwa zakar da kai. Ba a raba ta zuwa ga nau'i takwas ɗin nan da ake raba zakka irin zakkar yau da gobe. Don haka jama'a su kiyaye, shari'ar Musulunci komai yana da tsarin shi. Idan kun fahimci wannan jama'a, ko ana iya ba wanda ba musulmi ba zakar da kai? Ba a ba wanda ba musulmi ba jama'a, musulmi kaɗai ake baiwa zakar da kai. Wannan ita ce magana da take daidai. Musulmin ma ka dubi wanda yake mai tsoron Allah, saboda cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kada wanda ka sake ci abincinka sai musulmi mai tsoron Allah. Dan kar ka ɗauka ka baiwa ɗan bid'a ko fasiki ko shashasha ko makamantan haka. Ka dubi wane ne salihi cikin musulmi, namiji ne ko mace, sai ka ɗauki ainihin zakar da kai sai ka ainihin bashi. Waɗannan su ne takaitattun bayanan da na so in gabatar mana dangane da a ƙarƙashin wannan aya, wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma daga cikin arzikin da muka basu sai suke ainihin ciyarwa. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Na'am.
Na samu kamar ni zan fitar da zakan.
Na'am.
Tiya 10 ne, sai na fitar da tiya 7.
Na'am.
Sauran sai na ba da kuɗi a maimakon cefanen kamar yadda kai bayani.
Eh, shi ne muka ce Abu Hanifa ne ya fatawa da wannan kawai, kuma shi ba Abu Hanifa yana cewa ne kai tsaye shi ana iya fasa ba da abinci ma a ba da kuɗi. Amma muka ce malamai ne suka yi bincike a bisa babi na maslaha ga irin halin da aka samu kai irin wannan. Ma'ana zan ba da tiya 10, sai in ba shi tiya 5 shi almajirin, sai in kawo ₦3,000 in ba shi madadin sauran tiya 5 da ta rage. Babu laifi in haka ta faru, insha Allahu ta'ala. To manya-manyan malamai irin su Ibnu Kathirin sai suka yi bayani dangane da ire-iren waɗannan ayoyi da suke zuwa a cikin Alkur'ani, waɗanda kullum zaka ga wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Muminai na gaske su ne waɗanda ke tsaye da sallah kuma suna bayarwa daga arzikin da muka ba su. Sa'an nan zaka ji a wani wuri suna cewa, Allah maɗaukakin sarki ke cewa wa aqimus salata wa atawuz zakata, ku tsayar da sallah, ku bayar da zakka. Ibnu Kathirin sai yake cewa so da yawa zaka ga Allah yana haɗa waɗannan abubuwan guda biyu. Ko ka san sirrin haka? Sai ya ce sirrin farko dangane da sallah, ita haƙƙi ce wadda Allah maɗaukakin sarki ya ɗora a kan bayin shi, don haka take ɗauke da kalmomi na kaɗaita Allah da yabo ga Allah maɗaukakin sarki da girmama Allah da kuma yin kirari gare shi da roƙon Allah da kuma bayyana cewa an dogara gare shi. Don haka kaga kenan a nan da ake maganar sallah da zakka, to ita sallah tana koma zuwa ga haƙƙin Allah maɗaukakin sarki. To ita kuma zakka ko ciyarwa fa, ita kuma kyautatawa ce zuwa ga halittun Allah maɗaukakin sarki ta hanyar wani amfani wanda zai je gare su, na abinci ne, na kuɗi ne, na sutura ne, na wani al'amura makamantan haka. To amma sai al'imamu Ibnu Kathirin yake cewa wa aulan nasu bi zalika, mutanen da suka fi dacewa da a baiwa kyauta, a baiwa sadaka, a kyautatawa, a ɗibi zakka a basu, ainihin wato alqarabat, Waɗanda ake da dangantaka da su. Idan kana da ƙani uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, ko wa ko ‘yar uwa ko makamantan haka, wanda ba kai ne kake ba su abinci su ci ba, idan kai mai dukiya ne, idan ka fitar da zakka, to su suka fi dacewa ka ɗauka ka ba. Idan ke hajiya ce, Allah ya rufa miki asiri, kina da dukiya, kika fitar da zakka ko sadaka zaki yi, a halin mijinki fakiri ne, to ki ɗauka ki ba mijinki wannan zakka ko kyauta ko sadaka, ya fi cancanta fiye da kowa. Don haka wanda yake kusa da kai shi aka fi so ka fi kyautatawa. Sa'annan wal ahalun, da kuma iyali. Ina ma'anar iyali? Ciyar da iyali. Ma'ana kakka zama kana ta kyautatawa a waje amma iyalinka ka ba su da yunwa. A nan ba ana maganar zakka ba, ba za ka ba matarka zakka ba, ba za ka ba ɗanka da kake riƙe da shi zakka ba. Amma me ake nufi a nan? Haƙƙi na ciyarwa. Matarka ta aure ka ɗauka ka bata ta ci, ya fi falala fiye da duk wani wanda za ka je kuma ka yi wa a waje. Wal mamalik, da bayi. Ina ma'anar bayi? Bayinka waɗanda kake mallaka. Idan yau ba lokaci ne da kai kake da bayi ba, ina direban gidanka, ina masu yi maka shara, ina masu yi maka wanke-wanke, ina masu zuwa su ne maka hidindimu a gida? Waɗannan mutanen idan ka fitar da zakka ka ɗiba ka ba su, idan kyautatawa ce ko kyauta ka ɗiba ka ba su, su suka fi dacewa saboda su ne na kusa da kai. Ko kun fahimta jama'a? Amma abin mamaki jama'a, direba ne yau sai a aike shi ta yawon raba wa mutane kuɗi, shi kuma fa ba a bashi ba, ba a bashi ba. Mai gadin gidanka ne sai ka aje ambulan wajen guda 10 tana ɗauke da sunayen mutane da zai ta raba musu, amma shi kuma fa babu tashi ko ɗaya, da hujjar cewa wai ai kana biyan shi albashi. Na'am, ko kana biyan shi albashi ana buƙatar ka kyautata mishi, ka rinƙa yi mishi alheri. Ko kun fahimci wannan da kyau jama'a? Duk yana daga cikin wa mimma razaqnahum yunfiquna, wa mimma razaqnahum yunfiquna. To sa'an nan sai kuma malam ya ce summal ajanib, sannan sai kuma waɗanda suke na nesa, su ma na nesa ka rinka kyautata musu. Ka ga mutum a asibiti an rubuta mishi takarda, sai ka ji yayi ajiyar zuciya a gaban likita saboda an ce nawa ne kuɗin maganin, naira 3,200, sai ajiyar zuciya. Sai ka ce ɗan uwa ka kwantar da hankalinka, mu fita waje. Kana fita sai ka kawo 10,000, ka ce kaga wannan 10,000, eh, ka je ka sai maganin nan, sannan ka ɗan samo lemo da ɗan dahuwa ka je ka yi wa mara lafiya, ka riƙe sauran kuɗin saboda mai yiwa gobe za a abin nan. In ya ce Alhaji a ina kake, sai ka ce kai dai Allah ya ba mu alheri, sai an jima, sai kai gaba. Kaga wannan baka san shi ba, bai san ka ba, to ka rinka irin wannan alherin. Ka je ka samu kemis ɗin anguwarku ka ɗauki naira 5,000 ka ba su, ka ce musu waɗannan kuɗi da kuka gani na amana ne, duk wanda ya zo siyan magani a biya kakare mishi kuɗi ba daga ciki ku cika mishi. Duk wannan yana daga cikin wa mimma razaqnahum yunfiquna. Al'ummar musulmi, wane shiri kuka yi na kai ziyara gidan marayu? Gidan marayu, wa mimma razaqnahum yunfiquna. Ku sai tufafi na yara, ku sai tufafin manya, ku sai abinci da juice da keken wasa da abubuwa, ku tarkata ku tafi ku je gidan marayu. Idan kuka je gidan marayun nan, ma'aikatan gidan marayun nan, kar ku dogara da cewa ai gwamnati ta ɗauke su tana biyan su albashi. Ka je a ɗauke ka a baka albashin, za ka iya wannan aikin? Mutum nawa za su iya wannan aikin? Ashe ba albashi ba ne, suna buƙatar ku ƙarfafe su. Sai ku je ku kai buhun shinkafa 5, sai ku ce guda 3 na marayu ne, guda 2 kuma naku ne ku masu kula da su. Kowa ya auna ya shiga gidan shi da ita. Ku tafi da atamfofi, matan da ke aiki a gidan duk a raba musu atamfofi. Sannan marayu kuma a ce ga juice an kawo musu, ga rigunan sallah an kawo musu, ga kaza ga kaza, a kawo wani farɗe ɗan sa a ce ga wannan sa a yanka musu. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, duk yana daga cikin waɗannan al'amuran jama'a. To sa'an nan Sai ku koma, akwai inda ake ajiye gajiyayyu da waɗanda ba su san kaza da kaza da kaza da kaza ba. Sai ku je gidajen irin waɗannan. Akwai gidajen kurame, akwai gidajen makafi, gidajen nakasassu. Yaro ne zaka ga an haife shi kurma, sai ka ga iyayen sun ɗauke shi sun kai shi can makaranta. Sai ka ga Allah Allah suke yi kullum suna ƙara nesantuwa da shi. Ku je ku rinka kyautata musu. Ka je ka sai biredi guda 10 ka dira da shi irin wannan gidan. Tsalle za ga yara su ne, baba ya zo, baba ya zo, baba mai biredi ya zo, baba mai biredi ya zo. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wa mimma razaqnahum yunfiquna. Ina 'yan gidan kurkuku? Ku tara kuɗi naira 10,000, 50,000, 60,000, sai ku samu lauyoyi a cikinku, sai ku ce kuna son a je gidan kurkuku ne a bibi shari'ar 'yan kurkukun nan. Wallahi jama'a, yau kamar wata 3 da suka wuce, akwai yarinya akan naira 1,600 ne ko naira 600 ne ma, tun wajen shekara 17 tana gidan kurkuku, yanzu shekara ta wajen 30 da wani abu. In ma naira 1,600 ko naira 600, a kan haka ta wanzu a gidan kurkuku. Sai ku je sai a ce to a dubi shari'arta, akuyar wance ta kashe, ba kisan kai te ba, akuyar kuma an yi mata kima da naira 600, ta kasa biya. To shikenan, yanzu sai a je a samu alkalin, a je a ɗauko fayil ɗinta a review. Ku tafi da lauya, lauyan shi ya iya yare da zai yi magana da alkali, ku ba kwa jin wannan yaren. In ya je ya san abin da zai rubuta, ya san abin da zai faɗi, sai a je a zaro fayil ɗin, sai a zo a ce shikenan an biya bashi, sai a saki wannan mata, sai a saki wannan bawan Allah. Akwai ire-irensu. Wa mimma razaqnahum yunfiquna. Duk waɗannan yana daga cikin infaq. Wallahi da za ku tafi cikin gidan kurkuku za ku samu akwai mutanen da naira 2,000 ta ɗaure su shekara 20 ko 30 ko makamantan haka. Wani yanzu an sake shi ma sai ya ce bai da sha'awa ya je ya koma gidansu. Gidan kurkukun ya fi dacewa da shi saboda ya zaunu har ya zaune. Saboda me? Saboda al'ummar mu ba sa waiwayen wata duniya banda tasu. Ba kwa waiwayen duniyar marayu, duniyar gidan kurkuku, duniyar asibiti, duniyar gajiyayyu. Yanzu dan Allah ga asibiti nan, ba fa gwamnatin Najeriya ce ta yi shi ba, gwamnatin wata ƙasa ce, Netherlands ko Holland ko ina ne, asibitin kutare da menene, tuberculosis da sauransu. Kutare ne, yan uwanmu ne, iyayenmu ne, danginmu ne, aka je aka tara su ana ba su magani. Wane shiri ne aka yi na a rinka zuwa ana kyautata wa kutaren nan? Wata kuturwar tana nan ba ta da kowa a Zaria, ba ta iya wanki ba saboda diddin gulmi ne da ita. Wa mimma razaqnahum yunfiquna. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya kara mishi yarda, ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala buniyal islamu ala khamsin. An gina musulunci akan abubuwa guda biyar: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamus sala wa ita'uz zaka wa sawmu Ramadan wa hajjul baiti. Abdullahi dan Umar ya ce an gina musulunci akan ainihin kalmar la ilaha illallah. Kaga imani kenan. Ina son ku gane yadda alakar ayan nan take ne da wannan hadisin. Wannan hadisi yana cewa an gina musulunci akan kalmar la ilaha illallah, kaga imani kenan. Muhammadu rasulullah imani kenan. Wa iqamus salati, da bayar da zakka, wa iqamus salati, da yin sallah, tsayar da sallah, wa ita'uz zakati, da bayar da zakka, wa saumu Ramadan, da azumin Ramadan, wa hajjul baiti, da ziyarar ɗakin Allah. To guda ukun nan na farko daga ciki su ne suka fi ƙarfi jama'a. Kalmar la ilaha illallah Muhammadun rasulullah ta fi ƙarfi daga cikin waɗannan guda biyar. Sannan sai me? Sai sallah. Sannan sai me? Sai zakka. Waɗannan abubuwan su ne kaɗai za ka ƙi su a kashe ka. Ya kamata ku kiyaye. Amma azumi, da zarar musulmi bai ba, sai ya kawo dalilin cewa bai da lafiya ne. Da kun ce ina rashin lafiya, ya ɗaga wani gwalando ya nuna muku, ya kuka iya? Ba da kuka iya da shi, sai ce gwalando ne da shi. Kuma gwalando menene? Rashin lafiya ne. In ya ce maka ulcer yake da ita, za ka ce sai ya je ya yi scanning ne, sai ya zo da medical report? Lokacin hajji yayin ya ce bai da hali, ya kuka iya da shi? Amma sallah fa, kalmar la ilaha illallah fa, zakka fa, ga dukiya kuna gani.
Yana da wani uzuri? A ƙarƙashin wannan, mutumin da ya kafirce da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama, za a yaƙe shi. Mutumin da ya kafirce wa sallah ya ƙiyinta, za a yaƙe shi. Mutumin da ya kafirce wa zakka, za a yaƙe shi. To garin yaƙar waɗannan nau'ukan mutane guda uku, ku kiyaye da kyau jama'a, idan aka kashe su an kar banza. Idan suka kashe fa aka kamo su, to kuma diya za ta biyo baya ko kuma kisasi. Ma'ana da za a haɗa tawaga a ce a je a yaƙi su wane musulmi ne da suka kafirce wa la ilaha illallah, sai su ma suka taso mana da yaƙi, da aka je yaƙar tasu sai duk aka kashe su gaba ɗaya, shikenan an kashe kafirai ne waɗanda suka kafirce wa la ilaha illallah. Idan kuma daga cikinmu suka kashe wani, sannan aka kai ga ƙarfin murƙushe su, to in aka danƙe su, ko da sun tuba, sai a ce to sai sun biya diyyar wannan ko kuma a yi kisasi su ma a kashe guda daga cikinsu. To amma waɗannan guda biyu na ƙarshe, musulmi suna samun uzurori waɗanda suke iya ainihin fakewa su kauce, su ce ainihin ai larura kaza, ai uzuri kaza, ai makamantan haka, sai musulmi ya sami yadda zai yi ya ainihin kauce musu. A ƙarƙashin wannan ya zo cikin hadisi, gashi zan karanto mana a cikin Sahihu Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna waɗannan abubuwa guda uku su ne kaɗai abubuwan da ake iya yaƙar musulmi akan ya yi jayayya da su ko ya kafirce musu. Hadisi na 22 cikin Sahihu Muslim, Imam Muslim ya ce: haddathana Abu Ghassana al-Misma'i Malik ibn Abdul Wahid haddathana Abdul Malik ibn Sabbah an Shu'ba an Waqid ibn Muhammad ibn Zaid ibn Abdullah ibn Umar an abihi an Abdullah ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Abdullahi dan Umar ya ce manzan Allah ya ce an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun faɗi kalmar shahada cikakkiya, cewa ba wanda ya dace da bauta sai Allah, kuma Manzo Muhammad ɗan aiken Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, wa yuqimu salata, sannan su tsayar da sallah. Ashe idan mutane suka ƙi tsayar da sallah, ko da suna yin ta, za a iya yaƙar su. Shine hadisin da na kawo mana jiya. Yau yayi sallah, gobe ba yayi ba, da watan azumi yayi, in azumi ya wuce ya daina yi. Su ne Annabi ya ce ya kusa ya je ƙona gidajensu suna cikin gidan. Ko kun fahimci wannan jama'a? Don haka sai an samar da iqamatu salati, tsayar da sallah, sa'annan wa yu'tu zakata, su bayar da zakka. Fa idza fa'alu, idan suka aikata waɗannan abubuwa guda uku, asamu minni dima'ahum, sun tsare jininsu, ba zan yaƙe su ba, wa amwalahum, da dukiyarsu, illa bi haqqiha, sai dai fa in sun taɓo haƙƙin waɗannan al'amura kuma ta wani wurin, to anan ne kuma za a iya kama su. Amma in dai suka kula da waɗannan abubuwa, to shi kenan, wa hisabuhum alallahi, sauran matsalarsu kuma ta rage tsakaninsu da Allah, amma ba ni ba taɓa dukiyarsu, ba ni kuma babu ainihin taɓa jininsu. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka jama'ar musulmi, kun ji. To sai Allah maɗaukakin sarki cikon ayoyin da mala ya karanta mana, sai Allah yake cewa: wallazina yu'minuna bima unzila ilaika, su muminai su ne waɗanda suke imani, suke yadda da abin da aka saukar maka ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Jimillar abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine Alqur'ani. Don haka dukkan musulmin da ya yi imani da Alqur'ani, to ya yi imani da duk abin da aka aiko wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama kenan. To ya rage mishi kada a zo a ambaci wani abu wata rana ice bai yadda ba. Misali, kada a ce aljanu, ya ce bai yadda akwai aljanu ba, to kuma ya kafirce wa duk abin da aka sauka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Domin ka'ida ita ce littafin littafi ne guda, idan ka kafirce wani ɓangaren shi, to ka kafirce mishi duka. Kada wata rana a zo a ce in an tashi rabon gado ana baiwa mace kaso ɗaya ne, wanda ninkin shi biyu ake baiwa ɗa namiji, ya ce a a a wannan zamani ne wanda akwai ainihin wato gender sensitivity, ma'ana dole a kula da haƙƙin mata kaza kaza, sai a ce mishi a'a, nan kuma ka kafirce wa littafin Allah kenan. Don haka Cikakkun mumine na gaskiya waɗanda Allah yake siffantawa tun a waɗancan siffofi na farko su ne waɗanda suke imani da duk abin da aka saukar maka, wa ma unzila min qablika, kuma suke imani da duk abin da aka saukar kafin kai. A nan wannan umarnin da wannan irin imanin ya fi tattarowa fiye da a ce imani da Attaura ko da Injila, domin nan an ce ne wa ma unzila min qablika, da duk abin da aka saukar kafin kai, Attaura, Injila, suhufi Ibrahima wa Musa, da har waɗanda ma ba a sani ba. Duk abin da aka saukar kafin kai, ire-iren waɗannan muminai suna imani da su. Wa bil akhirati hum yuqinuna, sannan kuma suna da yaƙini, sun sakankance game da lahira cewa lahira ainihin gaskiya ce. To dukkan waɗanda suka samu waɗannan siffofi jama'a, to waɗannan ula'ika humul mu'minuna haqqa, waɗannan su ne muminai na gaske. Babban malami Alhafizul Mufassir Ibnu Kathirin Dimashq yake cewa fa hadhihi al-ayatul arba'u ammatun fi kulli mu'minin ittasafa biha min arabiyyin wa ajamiyyin wa kitabiyyin min insiyyin wa jinniyin. Waɗannan ayoyi guda huɗu waɗanda muka karanto su jama'a, muka fassara su ko, to waɗannan ayoyi gaba ɗaya sun shafi duk wani mumini wanda ya siffanti da waɗannan abubuwan gaba ɗaya, to za a kira shi cikakken mumini. Wannan mutum Balarabe ne ko ba Balarabe ba, asalin shi ba kitabe ne, ma'ana Kirista ne ko kuwa ba Yahude, ya dawo ya musulunta, ya yi imani irin waɗannan abubuwan da aka faɗi? A'a, mutum ne ko aljani ne, duk wanda ya samu imani da waɗannan abubuwan gaba ɗaya, to wannan ya zama cikakken mumini. Walaisa tasihhu wahidatun min hadhihi sifati bidun al-ukhra. Ibnu Kathirin ya ce waɗannan sifofi gaba ɗaya sai sun haɗu sannan mutum yake zama mumini. Idan ya kafirce wa siffa ɗaya, to ya zama zallar kafiri, imanin shi da sauran ba zai amfanar da shi ba. Bal kullu wahidatin mustalzimatun lil ukhra wa shartun ma'aha, fala yasihhu al imanu bil ghaibi wa iqamu salati wa zakati illa ma'a al imani bima ja'a bihi rasul sallallahu alaihi wa sallam. Kowane ɗaya cikin waɗannan abubuwan jama'a yana lazimtar ɗayan shi, sai da ɗaya ɗayan yake cika, ɗaya sharaɗin ɗaya ne. Da a ce mutum zai ce ya yarda da gaibu, duk abin da shari'a ta faɗi ta ba da labari, bai ji ba bai gani ba, ya yarda saboda imanin shi da gaibu, yana tsai da sallah, yana ba da zakka, amma fa bai yi imani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, ya ce shi kawai abin da yadda da shi shine Alqur'ani, to wannan mutum zallar kafiri ne. Haka da zai yi imani da abin duk da manzon Allah ya faɗi a cikin hadisi, amma kuma sai ya ce sam bai yadda da Annabi Isa da Musa ba, ko bai yadda da ɗaya daga cikinsu ba, har yanzu wannan mutum kafiri ne. Da a ce kuma zai yadda da duk waɗannan annabawa da littattafansu, amma kuma ya ce lahira yana shakka game da ita, inna zunnu illa dhanna wa ma nahnu bi mustaiqinina, zato muke kawai, ba mu da tabbas game da kiyama, har yanzu wannan kafiri ne. Ko kuma ya ce sam bai yadda ma da lahira gaskiya ba ce, wannan ma kafiri ne. Kama anna hadha la yasihu illa bi dhaka, kamar yadda waɗannan kuma da mutum zai ce ya yadda da su Annabi Isa da Musa, amma ya ce bai yadda da Manzo Muhammad ba, nan ma kuma kafiri ne. Wannan na daga cikin dalilan da Kiristoci sai mu ce musu kafirai, Yahudawa sai mu ce musu kafirai. Da a ce kuma zai ce ya yadda da wasu abubuwa daga cikin abubuwan ghaibiyat, ya yadda da mala'iku, ya yadda da aljanu, amma bai yadda da annabawa ba, kamar wa? Kamar mushrikan Larabawa, da ka taɓa su za su ce sun yadda akwai mala'iku, sun yadda akwai aljanu, to amma ba su yadda akwai annabawa ba. Sai a ce to har yanzu dai suna nan. Don haka jama'ar musulmi, imani ba zai cika ba sai da imani da waɗannan abubuwan. To sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci muminai da imani da abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da kuma imani da abin da aka saukar kafin zuwan shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi nazzala min qablu, anzala min qablu. Ya ku muminai, ku yadda da Allah, ku yadda da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Ku yadda da Alqur'ani da aka saukarwa da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, haka dukkan wani nau'in littafi da aka saukar kafin Alqur'ani ku yadda da shi. Wannan ita ce aya ta 136 cikin Suratun Nisa'i. A wani wuri kuma Allah ya ce: wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Kar ku rinka jayayya da Kiristoci da Yahudawa sai da kyakkyawan ilimi, sai da ingantacciyar hujja. Illa allazina zalamu minhum. Ku rabu da waɗannan waɗanda suke azzalumai ne ainihin daga cikinsu, kar ku yi jayayya da su waɗannan koda kuna da hujja. Abin da aya take cewa kenan. Duk wanda ya bayyana wannan azzalumi ne, wannan jayayya yake so, wannan ba ilimi yake so ba, ko kana da hujja kakkai muƙabala da shi. Sai wanda ka gane cewa wannan ga alama gaskiya yake nema, ga alama wannan ya ɓace ne, amma ba ɗan jayayya ba ne. Ko kun fahimci wannan? Shine illal ladhina zalamu minhum wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaikum. Kuma ku faɗa musu ku ce, ai mu mun yadda da abin da aka saukar mana, kuma mun yadda da abin da aka saukar muku. Wa ilahuna wa ilahukum wahidun. Domin Allahn da muke bautawa da Allahn da addinin ku ya ce ku bautawa, Allah ɗaya ne. Ya kamata ku gane ma'anar ayar da kyau. Allahn da addinin ku ya ce ku bautawa, Allah ɗaya ne. Ya rage in kun koma kuna bautar wani Allah yanzu kuma daban, to wannan ruwanku. Wannan ita ce aya ta 46 cikin Suratul Ankabut. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce: ya ayyuhal ladhina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum. Ya ku Kiristoci da Yahudawa da aka ba ku littafi, ku yi imani da abin da muka saukar wa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, domin shi wannan littafin da aka saukar wa Manzo Muhammad yana gaskata abin da yake tattare da ku na littattafan Allah. Wannan ita ce aya ta 46 cikin Suratun Nisa. Sannan Allah ya ce: qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu Taurata wal Injil. Ka ce musu, ya ku ahlul kitab, ba a bakin komai kuke.